حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a yau Lahadi, wanda ya daidai da 24 ga watan Rabi'ul Akhir, shekara ta 1446 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 27 ga watan 10, shekara ta 2024 miladiya. Zama na 66 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Alfusul fi Siratin Rasul, wallafa shehun malami Alhafiz Abul Fida Ismail ibn Kathir, Allah yi masa rahama. Idan ‘yan uwa suna tare da ni, yau za mu tashi ne a cikin sabon fasali. Malam ya ce faslun, wani fasali na daban. Masu tahqiqi suka ce Hajjatul Wada. Idan ka koma cikin littafin Albidaya wan Nihaya ta Imam Ibn Kathir, ya tattauna akan wannan suna na Hajjatul Wada. Ya ce wannan Hajjatul Wada ana cewa Hajjatul Balagh, ana kuma ce da ita Hajjatul Islam, kamar yadda ake faɗar Hajjatul Wada. Ana ce da ita Hajjatul Wada ne li'annahu sallallahu alaihi wasallama wadda'a an-nasa fiha. Annabi yayi bankwana da mutane a cikinta, yayi summary na wannan da'awa ɗin a huɗubobi da ya gabatar a wannan aikin hajji da ya wato ainihin gabatar shekara ta 10 bayan hijira. Kuma bayan an gama komai zai juyo ya dawo garin Madina, ice la'alli la alqakum ba'daha, ice wataƙila ba za mu sake gamuwa ba. Ya taho ya bar mutane. Shi isa ake ce da ita Hajjatul Wada. Ana ce da ita Hajjatul Islam saboda ita kaɗai ce aikin hajjin da annabi ya bayan ya hijira. Bai taɓa barin Madina ya taho Makka gabatar da ibadar aikin hajji ba, sallallahu alaihi wasallam. Duk da Imam Ibn Kathir ya ce annabi fa ya yi aikin hajji masu tarin yawa kafin annabta da kuma ma bayan annabta kafin ya yi hijira. Amma bayan yin hijirarsa ya koma Madina bai taɓa yin aikin hajji ba sai wannan. Shi yasa ake ce da ita Hajjatul Islam. To me yasa ake ce da ita Hajjatul Balagh? Saboda aikin hajji ne wanda ya dunƙule saƙon Allah a cikinsa ya isar ga duniya baki ɗaya. Shi yasa ma za mu ga a wannan aikin hajjin ne ya ce da su, za a tambaye ku dangane da ni, me za ku ci? Bi ma'ana Allah zai tambaye ku, na isar muku da saƙo ko kuma ban isar ba? Suka ce za mu ce ka isar da saƙo, ka riƙe amana, ka yi wa al'umma nasiha, ka yi wa'azi, ka yi kaza. Annabi ya ɗaga hannunsa ya ce Allahumma shahad. Ya ɗaga hannunsa, Allahumma ya Allah ishahad, bi ma'ana ka shaida maganar da suke faɗa, har sau uku.
Akwai wata ruwayar kuma ice da su: "Hal ballaghtu, shin na isar da saƙo?" Suka ce ka isar. Kaga shi yasa ake ce da ita Hajjatul Balag. Wannan du ana faɗa mata. Wa shine dai aikin hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gabatar da shi shekara wato ainihin 10 bayan hijira. Imam Ibn Kafir a nan ya ce: "Nadhkuru fihi mulakhasa hajjatil wada' wa kaifiyataha." Nadhkuru, za mu ambata, fihi ai fi hazal fasl, a cikin wannan fasalin za mu ambaci mulakhasa hajjatil wada, summary a taƙaice na hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lallai summary ne yayi a nan wajen. Idan kana ganin fashin baki dalla-dalla kana nema akan hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka nemi Kitabu Hajjatil Wada ko kuma Kitabu Hijjatil Wada na Imamu Abu Muhammad Ali bin Ahmad ibn Sa'id ibn Hazm al-Andalusi al-Qurtubi al-Zahiri, Allah yi masa rahama. Mujalladi guda, na taya shi a kasuwar Kurmi 'yan watanni da suka wuce naira 25,000. Shi kansa Alhafiz Ibn Kathir da ya ɗan yi bayani dangane da yadda malaman tarihi suka ba da gudunmawa, suka mai da hankali wajen rubutu akan hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka kawai a dunkule ice malamai sun mai da hankali wajen bayani akan hajjin Annabi, sun damu da ita, amma bai ambaci rubutun wani malami ba sai na Imam Ibn Hazmin, Allah yi masa rahama. Shine Kitabu Hajjatil Wada ko Kitabu Hijjatil Wada. Imam Ibn Hazmin ya fara ma magana tun daga fitar manzon Allah har dawowarsa. To, a nan gurin ice za mu ambata ma ne a taƙaice, wa kaifiyataha, za mu ambaci kaifiyar aikin hajjin. Ice bi'aunillahi, da agajin Allah, wa mannihi, da ni'imarsa a gare mu, wa husni tawfiqihi, da kuma kyakkyawan datarwarsa, wa hidayatihi, da shiryarwarsa. Fa naqulu wa billahi tawfiq. Fa naqulu, to ga abin da za mu gaya ma a taƙaice, wa billahi tawfiq, dace na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ich salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam adh-dhuhra. Ya taƙaice ma zance tunda ya ce a taƙaice zai yi. An yi shela, an sanar cewa Annabi fa zai yi aikin hajji a wannan shekara ɗin. Wannan ya sa aka yi ta cincirundu, kowa yana barin abin da yake yi, yana tahowa garin Madina saboda ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a rankaya a tafi a gabatar da wannan aikin hajji ɗin. Kuma saboda Annabi ya gaya musu: "Khuzu anni manasikakum", ku koyi aikin hajjinku a gurina, sai suka zo su koyi aikin hajjinsu a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ɗaya tal, in za ka ɗau hadisi ɗaya wanda ya fi kowanne tattare ma aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine hadisin Jabir bin Abdullah, wanda wato ainihin malaman fiqihu ba sa gama magana akan hajjin Annabi ba su ambaci wannan hadisi ba. To bayan an taru, ya taƙaice ma zancen, ga Annabi nan ma har an shirya. Ice salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam adh-dhuhra yawm al-khamis li sittin baqina min zilqa'da. Ice Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallar azhar yawm al-khamis, ranar Alhamis, li sittin baqina min zilqa'dati, Saura kwana 6 watan Zulqa'da ya mutu. Kenan yana kwana 23 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ranar Alhamis. Wannan maganar in ka koma cikin a Jawami'u Siratun Nabawiyya ta Alhafiz Ibn Hazmin, za ka tarar zancen lafazin haka yake a can wajensa. Wannan zai ringa nuna ma lallai Imam Ibn Kathir ɗalibi ne na kusa ga Imam Ibn Hazmin. To ba shi ba, malamin sama Ibn Taymiyya ɗalibin Ibn Hazmin ne, amma ta littattafai, dan ya gabace su da shekaru aru aru ba su gamu ba. Ina jin an gane, amma suna komawa su kwankwaɗo a can. Shi yasa sai ka dinga jin maganganunsa a cikin maganganunsu. Ice min sanati 10 bil Madina, a shekara ta 10 a garin Madina. Me yake nufi? Sanatu 10 ba'da hijira, shekara ta 10 bayan hijira Annabi ya fita ranar Alhamis, saura kwana 6 watan Zulqa'da ya ƙare. Imamu Ibn Hazmin in ka koma wajensa sai ce wa bata bizil Hulaifa, duk da shi ma Ibn Kafir zai ambaci haka ɗin. Annabi sai ya kwana a Zil Hulaifa, bi ma'ana da ya fita daga garin Madina sai je Zul Hulaifa. A Zul Hulaifa a nan ya azahar, a nan kuma ya kwana. Allah isa an gane. Imamu Ibn Kafir ci gaba da yi mana bayani, ice thumma kharaja minha, sannan Annabi ya fita daga Madina ɗin, biman ma'ahu, tare da wanda yake tare da shi, minal muslimina, na musulmi, min ahlil Madinati, da daga mutanen Madina, wa man tajamma'a min al-a'rabi, da waɗanda suka taru na mutanen ƙauye. Dama ai na mana bayani ko an yi shela sun zo sun taru. To da mutan Madina da waɗanda suka taru, Annabi ya tattara su, aka rankaya, aka fita aikin hajji. Wasu daga cikin malamai suka ce waɗanda suka yi aikin hajji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kai 100,000, sun kai mutum 100,000. Annabi ya ja tawaga aka tafi, sallallahu alaihi wasallam. Kai ya kake gani a lokacin, malam? A lokacin fa za ka iya samun gari guda gaba ɗayansu ba su kai su 2,000 ba. Ga Annabi da soja, don duk namiji a musulmi soja ne ba, duk namiji soja ne. Saboda haka wannan mutum 100,000, ka ce gashi da soja 100,000 zai je aikin hajji. A yanzu ne a cikinmu akwai soja da ba soja ba. Na rasa dalilin da yasa muke sa wanduna ba ma ɗaura zani. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa salla al-asra, sai ya sallaci la'asar, bi Dhul Hulaifa, a Zul Hulaifa, bayan ya a wannan azhar ko raka'ataini, raka'a biyu. Bayan da za a yi kaga Annabi a halin tafiya ya cika maka sallah, ba zai yiwu ba kawai. Allah ya sa an gane. Shi yasa Imam Ibn Hazm ice in ka cika ba ta yi ba. Ɗaya daga cikin sahabbai ya ce in ka cika daidai kake da mazaunin gida da ya raka'a biyar. Wa ba ta biha, kuma ya kwana a Zulhulaifa ɗin, sallallahu alaihi wasallam. Wa atahu atin, mai zuwa sai ya zo masa, bi ma'ana daga wajen Ubangijinsa aka yi masa wahayi, kamar yadda ya tabbata a ruwaya, min rabbihi, daga gurin Ubangijinsa, azza wa jalla, mai girma da ɗaukaka, fi zalikal mawdi', a wannan waje na Zulhulaifa. Kar mu manta, Zulhulaifa shine fa miƙatin mutanen Madina. A wannan guri na Zulhulaifa ya zo masa, wa huwa Wadil Aqiq, wanda filin ana ce da shi Wadil Aqiq. Ya amuruhu an rabbihi, ya amuruhu, Wannan atin ɗin mai zuwan da ya zo, ya amurhu ay ya amurun nabi sallallahu alaihi wasallam an amrihi ay bi amrin min rabbihi, da wani umarni daga gurin ubangijinsa azza wa jalla mai girma da ɗaukaka, ay ya ƙula fi hajjatihi, ya faɗa yayin ɗaukan niyyar hajjinsa sallallahu alaihi wasallam, hazihi, wannan aikin hajjin, ya ce hajjatun fi umratin, ya ce aikin hajji da yake murɗe da umara a cikinsa. Ibn Kathir a haka ya faɗa a nan wajen. Wannan maganar ka zo wajen ɗaukan miƙati za ka yi ta za ka yi labbaika hajjan wa umratan. Wannan kuma niyya ce ta ƙirani. Idan ka je wajen malaman fiƙihu za ka tarar suna ma bayani aikin hajji nau'i uku ne: akwai alƙiranu, akwai attamattu, akwai kuma al-ifrad. Alƙiranu shine tun daga inda ka ɗauki wato ainihin niyyan nan, kai labbaika hajjan wa umratan kamar yadda annabi yayi, ka sa ihrami, ba kai ne za ka cire shi ba kuma sai ranar 10 ga watan Zulhijja. Za ka naɗe aikin hajjinka da umarka ne ka buga su tare. Shi kuma attamattu, za ka ɗauko wato ainihin niyyar umara ne, idan ka shigo garin Makka kai umararka, sai kuma ka cire ihrami, komai ya dawo halaka a wajenka, komai har matanka, ina jin an gane, har sai kuma yawmu tarwiya, ranar 8 ga watan Zulhijja, ranar da za a tafi Mina, sai ka ƙara maida ihraminka, sai kuma ka tafi Mina, ka kwana a can, ka gangara da asubahi ka tafi filin Arfa, ka yi na Arfa, in rana ta faɗi ka gangara Muzdalifa, ka kwana a Muzdalifa. Ina jin an gane. Kashe gari in ka kwana a Muzdalifa, alfijir da zai bullo alfijir ɗin yawmun nahari ne. Daga nan wajen sai ka wuce ka matsa kuma wato ainihin Mash'arul Haram, kai ta addu'a a wajen har sai gari ya yi haske. Daga nan kuma sai ka wuce, sai ka je ka yi wato ainihin jifa, ka yi yanka, ka yi aski, ka je ka yi ɗawaful ifada. Daga nan kuma sai ka dawo ka yi ayyamu Minan, 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata, ka gama aikin hajji, sai a tattaru kuma a dawo gida cikin sauro da rashin wuta. Allah ya sa an gane. To akwai kuma al'ifradu, shi kuma al'ifradu shine zuwa biyu za ka yi. Wata ran ka je ka yi umra, ina jin an gane, sai kuma ka zo a kwanakin aikin hajji kuma ka yi aikin hajji kaɗai, ka riga ka yi umararka a wasu lokuta da suka gabata. Wannan sunansa al'ifradu, bi ma'ana falle-falle ka yi su. To Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi saɓani, an buga iya bugawa, wai kam annabi ma tamattu'i yayi ko kuma ƙirani yayi? Allah isa an gane. To daga wannan saɓanin ne kuma aka tafi saɓanin wai ma wanne ya fi falala, tamattu'i ya fi falala ko ƙirani ko ifradi. Idan kana son morewa karatu a wannan a fage na fiƙihu, ka je ka samu Nailul Awtar na Imamu Shaukani rahimahullah. Ina jin an gane, khulasatul ilmi kenan. An tattare ilimin waɗanda suka zo kafin Imamu Shaukani, an cungure shi kawai an zuba shi a cikin Imamu Shaukani. Za ka gane haka a cikin littafin Nailul Awtar, za ka gaji da karatu. To mu ci gaba. Wannan umarni da Allah ya masa cewa hajjatun fi umratin, Ibn Kathir ya ce wa ma'ana haza, abinda ake nufi da wannan, annallaha amara, Allah ya umarce shi an yaqrina al-hajja ma'al umra, ya haɗe umara da aikin hajji, ya yi ƙirani da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina jin an gane. Wannan ya fara nuna ma a wajen Ibn Kafir annabi ƙirani yayi ko ifra'a ko tamattu'i, ƙirani yayi. Wannan kuma ita ce maganar Imam Ibn Hazm a cikin sirarsa. Shi ma abin da ya tafi kenan a kai, cewa ƙirani yayi. Na gaya mana Ibn Kafir ɗalibi ne na kusa na wajen Imam, a gurin Imam Ibn Hazm. Shi isa duk waɗanda suke tarjamar Ibn Hazmin, in suna magana akan zafi da Ibn Hazmin yake da shi da fatattakar 'yan bid'a, ba wanda na ga yayi wa Ibn Hazmin a wato ainihin insafi da adalci irin wanda na ga Ibn Kafir yayi masa a cikin littafin Albidaya da ya tarjamarsa a takaici. To mu ci gaba. Imam Ibn Kafir ya ce fa asbaha sallallahu alaihi wasallam, annabi ya wayi gari, ashe jiya da daddare aka yi mar wannan wahayi, sai ya wayi gari, fa akhbaran nasa bidhalika, ay fa akhbaran nasa bi qawli bi amrillahi ilaihi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ba wa mutane labarin umarnin Allah da ya zuwa gare shi cewa ba ya yi ƙirani. Faɗafa ala nisa'ihi yawma idhin, faɗafa, annabi ya kewaya, ala nisa'ihi, akan matayensa, yawma idhin, a wannan yini, bi ghuslin wahid, da wanka ɗaya. Wa hunna tis'un, su tara ne, wa ƙila 11, wasu malamai suka ci su 11. Annabi sallallahu alaihi wasallam matansa tara ko matansa 11, sai da ya sadu da su gaba ɗaya a wannan ranar da wanka ɗaya. Wanda ya san gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san rabon kwana da ake gidan annabi, rabon kwana ɗaiɗai ake. In yau ya kwana a nan, zai kwana a nan, zai kwana a nan. In ya bar gidanki sai bayan kwana 9. Wannan ne zai sa mace ba za ta ringa baka haushi ba, amma kullun ka zo, kullun ka zo, dole ka gundure ta. Amma ka bar gidanta sai bayan kwana 4 ko kwana ɗaiɗai kuke rabawa. In ka kwana biyu biyu ne, in ka bar gidanta sai bayan sati ɗaya. To ta san in ka zo gidanta fa ta yi ma yanga, ta ja ma aji, masu aure sun san me nake nufi. In kai gaba sai sati ɗaya kuma. Allah isa an gane. To dole ta shiga taitayinta. Amma kana zaune da wata mata guda ɗaya kamar idan Vespa, ai sai abin da ka gani, wallahi wallahi sai abin da ka gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kewaya su gaba ɗaya. Ana ganewa? Yawwa. To a nan gurin fa akwai karatun fiqhu. Dole kwanan ɗaya ne a cikinsu, ranan kwanan ɗaya ne, kuma ya je ya sadu da sauran ba kwanansu ba ne. Ina jin an gane. To a gaya mana yaushe ne kuma aka haramta wa miji saduwa da wadda ba kwananta ba ne, wai saboda ba kwananta ba ne? Ga dai annabi ya yi. Allah ya sa saƙon ya ji. Ba karatun fiqhu muke. Thumma ghtasala, sannan sai wanka sallallahu alaihi wasallam, wa salla fil masjidi, yayi sallah a wannan masallaci raka'ataini. Wa me ake, wani masallaci? A Zulhulaifa akwai masallaci a wajen. Annabi sai sallah raka'ataini, raka'a guda biyu a wajen. Wasu suna cewa wannan raka'a biyun raka'atai al-ihram, wai raka'o'i guda biyu da ake yi in za a sa ihrami. Malamai suka ce ba haka ba ne. Ya tabbata a ruwaya Allah ne ya masa umarni, Muhammadu, ka yi sallah raka'a biyu a wannan guri mai albarka. Sai wannan sallah raka'a biyu. Wa ahalla bi hajjatin wa umratin ma'an.
Ya ɗaura niyyarsa ta aikin hajji, bi hajjatin wa umratin ma'an, da hajji da umara tare, kamar yadda Allah ya mar umarni kenan. Haza allazi rawahu bi lafzihi wa ma'nahu anhu sallallahu alaihi wa sallam. Haza, wannan cewa ya yi ɗaura niyya hajjan wa umratan tare, shine allazi, abin da, rawahu bi lafzihi, aka rawaito shi da lafazinsa, suka rawaito da lafazinsa, wa ma'anahu, da ma'anarsa, anhu sallallahu alaihi wasallam, daga gare shi, tsira da aminci su tabbata a gare shi, 16 sahabiyan, sahabbai 16 ne suka rawaito cewa annabi kirani. Ibn Kathir yana so ya kafe ma fahimtar sani. Ba wannan kaɗai ba ma, ya ce wato ainihin a'a, minhum khadimuhu Anas bin Malik, daga cikinsu akwai khadiminsa Anas bin Malik. Me yake so ya ce ma? Khadimi ba yana kusa da wanda yake mar hidima ba? Idan wani yana daga nesa bai ji ba sosai, khadiminsa da yake riƙe buta, yake riƙe masa sanda, yake mar hidima, shi kam yana nesa da shi ne. To shi ma abin da ya rawaito kenan, kirani yayi. Radiyallahu an, Allah ya ƙara yarda da Anas. Wa qad rawahu anhu sallallahu alaihi wa sallam, kuma sun dai rawaito cewa kirani yayi daga gare shi, tsira da aminci su tabbata a gare shi, 16 tabi'iyan, tabi'ai 16, ɗaliban sahabbai, su ma sun rawaito wannan. Yace wa huwa sarihun la yahtamilu ta'wila. Yace ai wannan maganar sarih, sarihus sunna ke, abin a fili ike gada-gada, la yahtamilu ta'wila, ba zai ɗauki tawili ba, kwane-kwane na 'yan tawili ba zai yiwu ba, dole a tsaya a zahiriya. Ina jin an gane. Illa ayyakuna ba'ida, sai dai tawili ya sashe wanda ya nisa, kana gani ka san ba abun kulawa ba ne. Illa, sai dai, ayyakuna ai at-ta'wil, sai dai tawilin ya zama ba'idan, tawili mai nisa wanda za a yi ta kwane-kwane, a yi ta kwane-kwane, kuma ba zai yiwu dai abin ya tabbata ba. Amma dai lallai kirani annabi, haka Ibnu Kathir yake so ya ci. Wa ma ada zalika mimma jaa min al ahadith muhimati tamattu'a aw ma yadullu ala al ifradi. Yace wa ma ada zalika, abin da ba wannan ba kuma, abin da ake rawaitowa ba cewa kirani annabi ba, yana cewa tamattu'i akai, shine wa ma ada zalika, abin da ba wannan ba kuwa, mimma jaa, na daga abin da ya zo, min al ahadisi, na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al muhimati, wanda suke wahamta cewa at-tamattu'a, tamattu'i annabi yayi, aw ma yadullu ala al-ifradi, ko kuma abin da yake nuni da cewa ifradi annabi yayi, falaha mahallun ghairu haza yuzkaru fihi, suna da gurin tattauna su, ba a nan gurin ake tattaunawa ba. A nan kuma nake so mu gane wata magana. Akwai wata magana da Sheikh Ja'far rahimahullah, lokacin da ake tattaunawa akan cewa wai maulidi ibada ne ko ba ibada ba ne, daga cikin hujjoji da tahaddi da ya sai ya ci, me yasa littattafan da kuka yadda da su muka yadda da su, irin su Akhdari, irin su Ishmawi, irin su Risala da Izziya, irin su Mukhtasar, irin ga lissafo littattafan Malikiya, ice me isa gaba ɗayansu babu wanda ya yi magana akan wani babi na maulidi in dai ibada ne? Ice muna jira ku ba mu amsa. Ko dai duk sun manta, ko sun ɓoye ilimi, ko kuma maulidi ba ibada ba. Haka yi tahaddinsa ya bashi. Kawai sai wancan wawan jahili Abdul Jabbar sai ya ji, sai ya ce ai ku jahilai ne.
Ya za ka littafo littattafan fiƙihu ka ce a nan kake son ganin maulidi? Ka duba littattafan sira man, ai za ka ga maulidi a ciki. To wai ya ba da amsa. Kuma bayansa wasu gingima gingiman jahilai da suka fi shi jahilci suka ringa ɗaukan maganar, su ma suna yaɗa.
Ba sa iya bambance in ana maganar kaza ibada ne, a fagen fiƙihu ake magana. Yanzu lokacin da muke tattauna a falle na maulidi cewa wai ibada ne ko ba ibada ba ne, wannan matsala ce fiƙihiyya. Amma in muna tattaunawa cewa an haifi Annabi ko ba a haife shi ba, a ina aka haifi Annabi, suwaye mahaifan Annabi, ɗan wane gari ne, a yi hijira ije ina, to wannan kuma matsala ce ta sira. To inda ake saɓani da rigima akan maulidi, akwai wanda yake kokwanton an haifi Annabi? Akwai wanda yake kokwanton an haife shi a Makka? Akwai wanda ake musu da shi ya je Madina? Akwai wanda ba a nan ake magana ba, ballantana ka ce mu buɗe littattafan sira. To kamar haka ne nan wajen, kaga Hajjatul Wada, in ka lura ana tattauna aikin hajji a fiqhu, gashi muna tattauna shi a sira, amma iri ɗaya ne da na fiqhu da na sira? A'a, topic ɗin daban-daban ne. A nan gurin ana ma magana ne yaya Annabi ya gudanar da aikin hajjin, yaushe da suwa, me ya faru a wajen. Amma a gurin fiqhu ana ma magana cewa ibada ne, ga sharaɗansa, ga ababen da suke ɓata shi, ga sunnoninsa, ga kaza ɗinsa.
Allah ya sa an gane. To shi isa a nan wajen Ibnu Kafir sai ya ce nan wajen ba gurin tattauna wannan mas'ala ba ne, saboda mas'ala ce fiqhiyya, mas'ala ce fiqhiyya. Nan kuma muna tattauna ne akan me? Sira. Yace falaha mahallun, suna da gurin tattauna su, ghaira hadha, ba wannan guri ba, tuzkaru fihi, za a ambace su a gurin. Ina jin an gane. Yawwa. Malam ya ce wal qiran, kaga magana akan qirani. Yanzu idan ka lura ko maganar nau'ika na aikin hajji da qirani da ifradi da tamattu'i, Ibn Al-Hafiz Ibn Kathir ya tsaya ya gaya ma me tamattu'i, ya gaya ma me qirani, ya gaya, saboda ba fiqhu ake tattaunawa. Dan ka gane ni na tsaya ne ma bayani. Kawai sai dai ce ma qirani, tamattu'i, kaza, saboda kawai ana karanta tarihi ne. Malam ya ce wal qiran, kaga qirani kuwa fil hajji, a aikin hajji, inda Abi Hanifa, a wajen Imamu Abu Hanifa, sayyidul fuqaha, shugaban malaman fiqh. Waɗannan alfuqaha'ul arba'a, waye a magabacin su? Imamu Abu Hanifa. Allah isa an gani. Duk da dai wasu lokuta za a ga ɗalibai suna man rashin kunya da gani gano ya bai da hadisai masu yawa. To an ji in ana maganar fiqh kuma fa, sannan kuma waye gaba da wani, duk bayansa suka biyu. Ana ganewa. Wal qiranu fil hajj inda Abi Hanifa huwa al afdal. Malam ya ce wal qiranu, qirani, fil hajj, a aikin hajji, inda Abi Hanifa, a wajen Imamu Abu Hanifa, huwa al afdal, shi yafi falala. Wa ruwiya fihi anil Imam Ahmad, wa ruwiya, kuma an rawaito, fihi ay fil qirani, anil Imam Ahmad bin Hanbal, daga Imam Ahmad bin Hanbal, qaulun, cewa shi ma an rawaito yana cewa shi yafi falala. Wa anil Imam Abi Abdullahi Ash-Shafi'i, haka an yi rawaito daga Imam Abu Abdullah Ash-Shafi'i. Wa qad nasarahu jama'atun min muhaqqiqi ashabihi, kuma wannan magana sun ƙarfafe ta jama'atun, wasu taron malamai, min muhaqqiqi ashabihi, daga cikin malaman Shafi'iyya masu bin diddigin menene haƙiƙanin zancen Imamu Shafi'i. Wa huwa alladhi yahsilu bihi al-jam'u bayna al-ahadisi kulliha, da kuma wannan ne in ka tattare hadisan baki ɗaya a cikin tattaunawar waigan ne ya fi falala, alƙiranu, al-ifradu ko at-tamattu, Da wannan hukunci zaka fita cewa alƙiranu shi yafi falala. Ya dai kafi fahimtarsa ko ya kuma tabbatar da ita. Wa min ulama'i man aujabahu, ice kai a cikin malamai akwai wanda ya ce kirani ma wajibi ne, kar ka sake ka je kai tamattu'i ko kai ifradi, dole kirani za a yi. Wallahu a'lam, Allah ne mafi sani. Wasaqa sallallahu alaihi wa sallam alhadiya, annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi da ya fito aikin hajjin safa, saqa alhadiya, ya koro hadayarsa, dabbobin hadaya, min Zulhulaifa, daga Zulhulaifa. Wa amara man kana ma'ahu hadiyun, annabi ya umarci wanda a tare da shi shi ma ya taho da hadaya, ayyuhilla kama ahalla sallallahu alaihi wasallam, yayi niyyar aikin hajji irin yadda annabi yake nan, yayi mai kirani. Idan ka koma cikin Tarihul Umami wal Muluk na Imamu Ibn Jarir at-Tabari, zaka tarar bayan ya ɗan koro bayani, bayan ya ƙulla babi na Hajjatul Wada, abin da ya fara kawowa shine ruwaya daga Aisha radiyallahu anha. A wannan ruwayar Aisha radiyallahu anha ta ce annabi ya koro hadayarsa da wasu manya a cikin sahabbansa, mai duk sun taho da hadaya, a ciki haddasa Abubakar mahaifinta radiyallahu anhu. To duk waɗannan waɗanda su ma sun taho da hadayarsu, su ma annabi ya ce su ma dai su wato ainihin ɗaura niyya irin wadda ya ɗaura, su yi kirani. Wasara sallallahu alaihi wasallam, annabi ya fita ya tafi, wannasu baina yadayhi wa khalfihi, mutane suna gabansa da bayansa, bi ma'ana an sa shi a tsakiya. Haka aka yi tafiyar. Wa ayyaminihi, da damansa, wa shimalihi, da hagunsa, yana dai tsakiya kenan din. Ammaman la yuhs umaman kai umaman la yuhsawna kafi la yuhsawna kasratan, umaman al'ummatai, la yuhsawna, ba za a iya kidanye su ba, kasratan, ta fuskacin yawansu. Kulluhum qadima, kowa a cikinsu ya zo ne liya tamma bihi sallallahu alaihi wasallam, dan ya koyi aikin hajjinsa a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma qadima sallallahu alaihi wasallama Makkata, yayin da ya iso, tsira da aminci su tabbata a gare shi, Makka, garin Makka. Imam Ibn Hazmin a cikin sirarsa ya ce yawmul ahad, ranar Lahadi annabi ya iso, li arba'in khalawna li Dhilhijja, 4 ga watan Zulhijja. Malamai suka ce in ka haɗa lissafi, ya fito 6 saura kwana 6 Zulƙada ya mutu, ya iso Makka nawa? 4 ga watan Zulhijja. Za ka ga kwanansa 10 a hanya. Kwana nawa? 10. Shi yasa za ka gane yanzu aikin hajjin da muke banza muke ci. Ko awa ɗaya yanzu ba za ka yi a hanya ban ka taho, za ka zo daga Madina, babu kura, babu zafi, babu kaza. Amma shi annabi fa lokacin a sahara ne, ko bishiyu babu, ballantana kwalta, ballantana kaza. Kuma ka lissafa ƙurar da za ta tashi ana tafiya a sahara da mutanen da an ce sun kai su 100,000. Amma a haka shekarar da ta wuce ko shekara 2 da ta wuce, wani mai kuɗi ya je ya yi aikin hajji, an dawo daga Arfa ne ko ina ne, ya zauna yana ta zage-zage, wai da ya san haka ne ba zai zo ba, kawai an kasu za a halakar da su, wai saboda wahala, wai aikin hajjin wahala. Amma fa tara dukiyarsa da ya ba bata ba shi wahala ba. Wannan ne zai ringa nuna ma halin mutane ba. Yanzu wanda yake wannan ne za a ce hayya alal jihad ya fito? Ai sai dai in Allah ya sa ni ne gwamnan da na ce a fito jihadin, na yi shela kamar yadda Hajjaji ya ce, na ba ku kwana 3 ko ku fita yaƙar Khawarij, ko duk wanda ya saura in kashe shi, in rushe gidansa, in ƙwace dukiyarsa.
Wanda bai da mutunci ba zai je ya ɗaga kalmar Allah ba. Allah ya ji kan Hajjaji ma. To mu matsa. Imam Ibn Kathir ya ce, yayin da annabi ya iso Makka, tafa lil qudumi, sai annabi ya je tawaful qudum. Kana zuwa garin Makka dama kana shiga ina za ka tafi? Sai ka tafi Ka'aba, sai ka yi tawafi, sunansa tawaful qudum. Kana gama tawafin nan za ka zo daidai maqamu Ibrahim, ka yi sallah raka'a biyu. Ina jin an gane. Daga nan sai ka wuce Safa da Marwa, ka je kai sa'ayi, kai kaza. Idan kana son fashin baki dalla dalla, ka koma cikin karatunmu da muka yi a cikin Bulugul Marami a Kitabul Hajji. Insha Allah mun yi bayani gamsasshe a nan. Nan kam karatun sira muke ko? To mu wuce, tunda karatun sira muke. Annabi ya tawaful qudum, thumma sa'a baina Safa wal Marwa, sannan yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, kuma ya fara ne da Safa. Wa amara alladhina lam yasuqu hadiyan. Wa amara, kafin yanzu kan ya ƙaraso Makka ya bar kowa wani labbaika hajjan wa umratan, wannan da umarnin manzon Allah wanda suka koro hadaya. To akwai wanda kuma ba su ma koro hadayar ba, su ma suka yi labbaika hajjan wa umratan, suka yi kirani. Akwai wanda ya ɗauko tamattu'i, akwai wanda ya ɗauko ifradi. Allah ya sa an gane. Amma duk yanzu da aka zo garin Makka sai annabi ya sabon umarni. Shine Ibn Kathir a nan ya ce wa amara allazina, annabi ya umarci waɗannan waɗanda lam yasuqu hadiyan, ba su kaɗo hadayarsu ba, haka suke saket, ay yafsahu hajjahum, su warware aikin hajjinsu, ila umratin, su mayar da shi umara. Kirani ka ɗauko baka taho da hadaya ba, ka mayar da ita umara. Tamattu'i ne waye, ka koma umara kawai. Ina jin an gane. Kowa ya koma umara in banda wanda suka taho da hadayarsu. Wa yatahallalu hallan tamman, idan kuma suka gama umararsu, suka yi sa'ayi, suka yi waye, tahallalu, su cire ihrami, hallan tamman, cikakken warware cire ihrami, bi ma'ana komai ya dawo musu halak. Sun yi gama yanzu umararsu, su jira kuma ila yaumit tarwiyati kenan ko. Thumma yuhillu bil hajji waqta khurujihim ila Minan. Thumma, sannan, yuhillu, sai kuma su ƙara ɗaura niyya, su sanya ihraminsu, bil hajji, da hajji, su yi labbaika hajjan, waqta khurujihim ila Minan, lokacin da za su fita zuwa ga Mina ranar 8 ga wata, yawmut tarwiyati kenan. An gane? Sun maƙala, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, law istaqbaltu, da a ce na san haka ne, min amri, dangane da lamarina, mastadbartu, law istaqbaltu min amri mastadbartu. Duk wannan larabcin ka fassara shi, da na san haka abin zai kasance, masu ƙutul hadiya, da ni ma ban koro hadaya ba, wala ja'altuha umratan, da ni ma na mai da kirani na ya zama umara. In nai umara ta, in cire ihrami, sai kuma ranar tarwiya na mayar da ihrami, kuma na yi aikin hajji, na yi tamattu'i. To a nan wajen aka samu rigima a gun fuqaha. Suka ce, a ga abin da annabi ya yi umarni, har ya yi da na sanin da bai aikata haka ba, ku zo kuna ce mana kaza kaza. Suka ce sam tamattu'i shi ya fi falala. Mun gane. Wa'ancan kuma suka ce, a mu ina ruwan mu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ga abin da annabi yayi. Ba Allah ne ya zaba mar ba, ya tsara sai yayi kirani, shi isa ma ya kaddara sai da ya kaɗo hadaya. To in kun je gun su dai kwa tattauna. Yasa malaman fiqihu za su burge kamala, akwai ƙwaƙwalwa.
Sai ka bi wata hanya kana ganin ka sha, sai su sha kanka su da kai. Wani daga cikin ɗalibai na muna irin wannan maganar da shi, ya ce wallahi malam, wani mamaki da malaman fiƙihu suka ba. Ice na je na samu wata mausu'a fiqhiyya, ice na zo ina karanta ta, sai ake magana akan hukuncin in aka haƙa rijiya wani ya zo ya faɗa ciki ya mutu, wai yanzu wa nauyi zai hau, wanda ya haƙa rijiya ko wanda ya biya aka haƙa rijiya? Ice sai suka ma ajiye zancen wai amma tattauna wai meye rijiya. Ice na dinga karatu sai da kaina ya fara sara, wai meye rijiya ka. Ina jin an gane, don ka aka gina hukunci a shirme. To mu ci gaba. Malam ya ce fadalla zalika a me yake ne a gabanku? Fadallaka haza, ko kuma sai dai ya zama fadulla laka haza, fadulla laka haza, sai wannan maganar ta nuna ma annahu lam yakun mutamatti'an qat'an, cewa annabi fa ba tamattu'i yayi ba, tun daga shi ya umarci wasu su yi tamattu'i, an gane? Shi kuma yana da na sanin dama ya yi tamattu'i, ashe ba tamattu'in yayi ba, kirani. Har yanzu su yake ce ma annabi fa kirani, ana ganewa? Khilafan liza'imi zalika, saɓanin waɗanda suke rai cewar annabi wai tamattu'i yayi, min ashabil imami Ahmad wa ghairihim, na daga cikin 'yan mazhabin Imam Ahmad wa ghairihim da waninsu. Wa qadima Aliyun, sai kuma Aliyu ya ƙarasu. Kafin annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito aikin hajjin nan, ya yi ya aiki, ya tura a Yemen. To Aliyu yana cikin waɗanda ya aika. Bayan ya aiki Aliyu, shi kuma ya taho aikin hajji. Da Aliyu ya dawo kawai sai ya zarto ibiyu annabi Makka. Ana ganewa? To shine Ibn Kathir ya ce wa qadima Aliyun radiyallahu an, sai annabi Aliyu radiyallahu anhu ya dawo min al-Yaman, daga Yemen. Ku yi haƙuri, sai fa mun gama hajjatul wada yau. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce bima ahlalta, da me kai niyya? Tunda shi lokacin da ya zo Zulhulaifa miƙati annabi baya nan, ya ɗauko miƙatinsa ko sai da ya zo gun annabi a Makka, sai annabi yake tambayarsa, to kai niyyar me ka ɗauko? Tamattu'i, ifradi, ƙirani, me ka ɗauko? Ka ji abin da Aliyu ya ce. Ƙala, sai Aliyu ya ce bi ihlalin ka ihlalin nabi sallallahu alaihi wasallam, da niyya irin niyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa wajen kawai sai ya ce Allah, na yi niyya irin niyyar manzon Allah, kawai ya taho, ko ma mi a haɗa a can kawai. Allah ya ji kan Aliyu. Faƙala lahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce inni suqtul hadiya wa qarantu, to ni dai na koro hadaya, wa qarantu, sai na kirani. An gama magana ku. Kai ka san ba wani da zai tashi Ibn Hazmin daga cewa wai kirani akai. Na gaya mana ra'ayinsa ne, kirani akai, ga annabi ya ce wa qarantu. Rawa hadha al-lafz Abu Dawud. Ibn Kathir ya ce Imam Abu Dawud ya yi ruwayar wannan lafazin wa ghayruhu, da waninsa, min al-a'immati, daga malaman hadisi, bi isnadin sahih, da isnadi ingantacce. Fa haza sarihun fil qirani, ya ce wannan kuwa abu ne a fili cikin cewa annabi qirani yayi.
Wa qaddama Aliyu, Aliyu ya kawo, radiyallahu an, Allah ya ƙara yadda da shi, min al-Yaman, daga Yemen, hadiyan, dabbobin hadaya. Annabi ya taho da wasu, Aliyu ya ƙaraso da wasu. Waɗanda Aliyu ya zo da su sun kai 30 da wani abu. Idan ka haɗa da waɗanda Annabi shi ya koro ya taho da su da kansa, sai ya zama na dabbobin hadayan Annabi guda 100. Da kuma Annabi ya zo yankawa, ya yanka, ya yanka, ya yanka wani ba'ari, ya kira Aliyu ya ce ka zo ka ƙarasa. I ci gaba da yankawa, sallallahu alaihi wasallam. Mu ba yanzu ba rago ɗayan ma su muke mu san yadda za mu yi mar salula mu ki yanka. Wa ashrakahu sallallahu alaihi wasallam fi hadihi aidan, sana Annabi yayi musharaka da Aliyu a cikin hadayarsa. Wa kana hasiluha 100 badana, raƙumi 100 Annabi ya yanka. Wane shugaba ne kuke da shi ya taɓa yanka muku raƙuma 100 ya ce ku ci nama? Thumma kharaja sallallahu alaihi wasallama ila Minan, sannan Annabi sai ya fita zuwa ga Mina. Yanzu Ibn Kafir ya yanke ma zance daga ranar 4 ga watan Zulhijja, ranar Lahadi, yanzu an zo 8 ga watan Zulhijja. Ina jin an gane, tunda kaga masu tamattu'i sun ajiye ihrami ko, sai yau 8 ga wata za a ci gaba kuma da aikin hajji. Sai ice ma to summa kharaja sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya fita ila Minan, zuwa ga filin Mina, fa bata biha, ikwana anan. Ranar 8 ga wata ita fi Mina, ikwana a Mina. Wa kanat lailatal jumu'a, ranar daren Juma'a ne. Yaushe ne daren Juma'a? Kamar a ce ɗazukan rana ta faɗi Alhamis, to yanzu da dare yayi, gobe muna jira Juma'a ta yi, to shine daren Juma'a. In kuma kun tuna dama Annabi yayi mai yayi tsaya a Arfa ne ranar Juma'a. Ibn Kathir ya ce wa kanat lailatal jumu'a at-tasi'u min Dhulhijja, daren 9 ga watan Zulhijja, yawmu Arafa kenan. Ka ringa gane sunayen kwanakin aikin hajji. Ranar 8 ga wata ranar farko yawmu tarwiya, ranar 9 ga wata yaushe? Yawmu Arafa. Ranar 10 ga wata ya sunanta? Yawmun nahari. 11 ga wata yawmul qarri. Sauran ka ce ayyamu minan. Wasu kuma daga cikin wato abin nan malamai suna cewa yau ranar 10 ga wata yawmul qarri, wani abu makamancin haka, in ban sami wahami. To mu ci gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam thumma asbaha, ya kwana amina, sannan ya wayi gari ila Arafa, ita fi filin Arafa. Wa khataba tahta Samura, yayi huɗuba a ƙarƙashin wata bishiyar magarya, khutbatan azima, huɗuba mai girma. Ba da ban tsoron lokaci ba mun so mu karanta huɗubar, ina jin an gane. Amma a karatunmu da muka yi a cikin Kitabul Hajji a Bulugul Marami mun karanta huɗubar. Akwai darasi mai yawa. Annabi ya yi huɗubobi wanda samari ne na da'awar da ya zo da ita baki ɗaya. Na so da lokaci mun karanta huɗubar in gabatarwa da ɗalibai wannan littafin Is'adul Bariya bi Sharhil Khulasatil Bahiyya fi Tartibi Ahadith Siratin Nabawiyya, na wato ainihin a ɗaya daga cikin malamai, Wahid bin Abdussalam Bali. Littafi ne da wato ainihin ya kai ya kawo. Shi kuma mizarsa yana ma tarihin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam da hadisai. Ya wasa'a, ya jera abubuwa kuma masha Allah. Kai ɗalibin ilimi, ina buɗe cikin littafin in ya kalle shi ya san ya littafantu. Ina jin an gane. In za ku sai littafi, ku sai littafi. Shahidaha min ashabihi nahwun min 40,000. Shahidaha, sun halarci wannan huɗuba
Min ashabihi, na daga sahabbansa, nahwun min 40,000, wajen mutum 40,000. Babu sifika farana, kuma baka ji an ce ma wai ina faɗa wani yana ɗaga murya ba. Ka san darasin da za ka ɗauka a nan? Tsabar tarbiyyar sahabban manzan Allah, su 40,000, amma sun yi shiru, ba a surutu, yana huɗu ba kowa yana ji, sallallahu alaihi wasallam. Kai nan ko mutum 1,000 ka tara, ka isa su yi shiru ba sa surutu? Ko mutum 100 ma, Allah dai ya taimake mu, ran Juma'a suna shiru in ana huɗu ba. Amma fa masallatanmu ne na Ahlus Sunna ba, ka je masallatan sauran ka gani, billahi lazi ana huɗu ba suna kasuwancinsu. Akwai wani masallaci da in zan je sallar Juma'a, masallaci na nake wucewa ta gun, wallahi suna ta cin kasuwa, liman yana tsaye yana huɗu ba. Wallahi akwai wanda a kusan kace a haraban masallacin yake kasuwanci, amma sai ya rasa raka'a ɗaya. Wallahi sai an gama huɗu ba, an tada sallah, sannan za a gan shi yana sauri ya karɓi kuɗinsa, sannan ya nemo ruwa, sannan alwala, kannan raka'a ɗaya ta wuce. Allah ya sauke. A malam ya ce radiyallahu anhum ajma'in, Allah ya ƙara yarda da sahabban Annabi baki ɗayansu. Wa jama'a baina zuhuri wal asri, Annabi ya ringa haɗa sallah tsakanin azahar da la'asar. Thumma waqafa bi Arafa, sannan ya tsaya a Arafa. Thumma bata bil Muzdalifa, bayan rana yayi na Arafa ko da rana ta taho za ta faɗi, sai kuma ya bar filin Arfa, sai ya tafi Muzdalifa. A Muzdalifa ya yi magariba, ya yi isha, shine a nan thumma bata bil Muzdalifa, sai kuma ya kwana a Muzdalifa a daren 10 ga wata kenan, a daren yawmun nahari, ana gobe babbar sallah. Wa jama'a bainal maghribi wal isha, ya haɗa tsakanin magariba da isha a Muzdalifa a lailata id, a wannan dare. Thumma asbaha, sannan ya wayi gari, fa sallal fajr, yawa ya sallaci sallar asuba fi awwali waqtiha, a farkon lokacinta. Bayan ya yi sallar asuba a farkon lokaci, thumma sara, sannan sai ya tafi, qabla tulu'i shamsi ila Minan, kafin rana ta bullu sai ya wuce, sai ya tafi zuwa Mina. Farama jamratal Aqaba, a nan wajen ya ƙetare ma, da ya tafi bai tafi Mina kai tsaye ba, ya tsaya a Mash'arul Haram, ya yi ta addu'a har gari ya haske, sannan sai ya wuce, shine farama jamratal Aqaba, sai ya je ya yi jamratul Aqaba, ya yi jifan nan na jamratul Aqaba. Ita ma jamrar guda uku ne, ina jin an gane. Idan an koma karatunmu na Bulugul Marami mun yi bayani akai dalla-dalla. Wa nahara, yayyanka, wa halaka, yayi aski. Aiki uku ake a wannan yin ranar 10 ga wata. Za a yi jifa, za a yi yanka, za a yi aski. Summa afada, sannan ya gangara, faɗafa bilbaiti, ya tafi Ka'aba, ya je ya ɗawafi, ɗawaful ifada kenan. To kaga aiki nawa? Hudu. Ya tabbata a hadisi Bukhari da Muslim, a wannan lokacin sahabbai sun zo suna ta tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, na manta, maimakon na fara yin wato ainihin jifa, sai na je na fara yanka a dabba yanka na. Sai Annabi ya ce ba komai. Kowa ya zo ya cakuɗa kan yi wannan ya cakuɗa, sai Annabi ya ce ba komai. Kenan wa'annan abubuwa guda hudun, abin da yake mustahabbi ka jera su, amma in mutum ya cakuɗa su to shi kenan ba komai. Ina jin an gane. Shi ma wannan fiqihu ne. A tawafal fardi, wannan tawaful ifada ana ce mar da shi tawafal fardi, wa huwa tawafu ziyara, haka ana ce da shi tawafu ziyara, shine dai tawaful ifada ko. Wa khatulifa, an yi saɓani, aina sallar zuhura yawma idin,
Wai a ina Annabi ya sallah azhar a wannan yinin? Malam, saboda an yi rugun tsimi, wai a ina yayi azhar? Me ya jawo wannan saɓanin? Ruwayar Abdullahi ɗan Umar a cikin Sahihain ta ce ai a Maka yayi. Kawai sai ga wata ruwaya a wajen Imamu Muslim ta ce ai a Mina yayi. Ko ba a gane ba? To wannan ne ya jawo saɓanin tsakanin malamai, wai a ina ya sallar azhar ne. Wannan kuma yake nuna ma yanda musulmi suka damu da annabinsu, har wai suna binciken a ina ya azhar, sallallahu alaihi wasallam. Wa qad ashkala zalika, wannan ya cakuɗe a ala kathirin min al-huffazi, akan da yawa yawan gimagiman malaman hadisi. Abin ya cakuɗe musu, sun kasa gane wai a ina ya azhar. Amma ina gayyata ka cikin Kitabu Hajjatul Wada, zaka gana inda ya azhar. Thumma halla min kulli shay'in haruma minhu sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma shikenan sai ya cire ihrami, sai komai ya dawo halaka a wajensa. Wa khataba thani yawmin nahari, bayan huɗubar ran Arfa ya ƙara yin huɗuba biyu ga ranar sallah. Me ake yake nufi? Ranar sallah ka ce ɗaya, kashe gari biyu. To kashe garin yawmun nahari ya ƙara yin huɗuba azimatan aidan, mai girma har ila yau. Wa wassa wa hazzara wa anzara. Wa wassa, yayi wasici, wa hazzara, ya ja kunne, wa anzara, ya faɗakar, sallallahu alaihi wasallam. Wa ashahadahum, ya nemi su yi shaida, su faɗiya abin yake, ala anfusihim, akan kawunansu, annahu ballagar risala, cewa ya fa isar da wannan saƙo. Annabi ya ce, ku gaya min, na isar ko ban isar ba? Za a tambaye ku dangane da ni, me za ku ce? Suka ce, za mu ce ka isar da saƙo, ka wa'azantar, ka faɗakar, ka yi kaza. Ce, Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allahumma shahad. Ya fa gama aikin sa ne fa. Wa ma ala rasuli illa al balagul mubin. Ya isar. Shikenan, wanda ya ga dama ya aiki, wanda ya ga dama kar ya yi. Oho, shi ya jiyo. A wannan faɗakarwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na bar muku abin da ba za ku taɓa ɓata ba idan kun yi riƙo da shi, littafin Allah da sunnata. Ya ƙara cewa ina muku wasici dangane da mata. Ya faɗarkar ka a zalunci mata. Ice kuma kuma kuna da haƙƙi a kansu, kar su sake su bar wani ya shiga gidanku wanda ba ku yadda ba. Ko wanta ne ko ƙaninta ne, in baka yadda ya shiga gidanka ba, kar ya shiga. Annabi ya ce in ta taurin kai kuma ta shigar da shi, fadribuhunna, ku zane ta, amma kar ku ji mata ciwo, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Darban ghayra mubarrihin, duka ba mai kumbura jiki da zai mata dukan 'yan islamiyya ta ji a jikinta, amma kar ta ji ciwo. Duk wanda ga yana cewa ba a dukan mace, ko jahili ne ko arni. Ba fa ne ka je ka rufe matar ka da duka. Ina ma bayani saƙon manzon Allah. Wa wassa wa hazzara wa anzara wa ashhadahum ala anfusihim annahu ballaga risala. Na Allah, ku ji da abin da Ibn Kathir ya rufe, saboda a irin wannan karatu zuciya tana jin rashin daɗi. Za ka ji kamar kun taho ne da shi ana ta rayuwa. Yanzu nan wasu muƙaddimat ne ake yi ma zai mutu, sallallahu alaihi wasallam. Shine Ibn Kathir anan ya ce, fa nahnu nashhadu, mu ma muna shaidawa, annahu ballagar risala, cewa ya isar da saƙon, wa addal aman, ya bayar da amanar da Allah ya turo shi da ita, wa nasahal umma, ya yi wa al'umma nasiha, ya musu bayani, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, tathliman, Wani irin wato ainihin taslim a gare shi mara iyaka, kafiran, mai yawa, da'iman, na har abada, mara yankewa, ila yawmiddin, zuwa ga ranar sakamako. Ibn Kafir ya ce, thumma aqbala sallallahu alaihi wasallam, sannan sai ya juyo, munsarifan, yana mai dawowa, ilal Madinati, zuwa garin Madina, wa qad akmala Allahu lahu dina, Allah ya cika masa addini. Me yake nufi da Allah ya cika masa addini? Ranar Juma'a, ranar Arfa, bayan ya gama huɗuba, kawai sai ga Jibrilu daga saman sama ta bakwai ya zo ya saukar da aya a Suratul Ma'ida: ya kai Muhammadu, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yau ne na cika muku addini ya Muhammadu, na cika muku ni'imata, na zaɓa muku musulunci ya zame muku shine addini. Malamai suka ce daga ranar ba a ƙara cewa kaza halak kaza haram ba, an gama kuma. Ina jin an gane. Shikenan ya gama, sai kuma 'yan ayoyi da suka sauko suna tunasar da shi komawarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To sai kuma wani satin Allah ya rayar da mu, sai kuma mu shiga tattauna cikin rashin lafiyar manzon Allah da kuma barinsa duniya. Abinda na faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda na kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe min. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.